A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa ma'abota bibiyar tashar Sunna TV, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta Maulati Sayyida Khadija Kubra. A wannan lokaci wanda mun ƙara dawowa a karo na wajen huɗu haka domin tattaunawa da ɗaya daga cikin muhajirun wanda suka yo aka tursasa su suka yo hijira daga Sokoto zuwa Kano, wanda sun ga abubuwa da yawa, wanda saboda yanayin muhimman abubuwan da muke tattaunawa ya sa hirar tamu bata ƙare ba. To insha Allah a karo na huɗu ma mun dawo domin ci gaba daga inda muka tsaya, wanda a yau ma ba sai mun tsaya wani gabatarwa ba, muna tare da shi Sidi Abdulkadir Sarkin Baƙi, wanda insha Allahu zai sallama ga masu sauraro insha Allah. Alhaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To insha Allah Alhaji, yau ma mun dawo kamar yanda muka saba, wanda ana faffaɗa wa mutane abubuwa da yawa waɗanda suka faru, wanda dama tambayoyi ne da yawa da mu da ma sauran masu sauraron mu, kuma muke so insha Allahu a hankali a hankali, domin a mutane suna so su san me ya faru da kuma abubuwan da aka keto ya zuwa yanzu. To na san rashin lokaci ne yake daddatse mu, ko da mun ɗauko dole sai dai a wani lokacin a dawo. To a wannan karon ma mun dawo. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin tambayoyin. Muna fatan dai kada a ce tambayoyin sun yi yawa, su dama 'yan jarida sai dai haƙuri.
Ba matsala.
Insha Allah. Alhaji, a wancan lokacin kamar ka ce kun fuskanci wani ƙunci, kun shiga wani ƙunci wanda har ta kai da ba a siya wajen ku, kuma ko kun siyar ba za a siya ba, bi ma'ana ba kwa siya, ba za a bari ku siyo ba, kuma ba za a bari ku saida ba. To ya abin yake kuma ya abin ya faru?
To insha Allahu lallai haka ɗin ne. Misali, lokacin da abubuwa suka tsananta, lallai an samu sahun waɗanda ba a saye gare mu, ba a saisan muna, ba a aure gare mu, ba a aurassan muna. Sannan in ka zo ka yi sallama, ba za ka samu mutum ɗaya wanda zai karɓa ma ba.
Kawai saboda kuna bin Ahlul Baiti.
Eh, kawai saboda muna bin Ahlul Baiti. Wallahi shi ne. To wannan dai ya taka rawa, kuma misali ba abu ne wanda an kai kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku an haka, shekaru an kai. In ka ga wani ya zo ya sai abu gare ka, to ba ɗan jiha ba ne ko kuma ba ɗan garin ba ne. Amma in dai cikin gari ne ya san ka, to lallai zai sayi gare
Amma ku dai an ɓata ku.
Eh?
Sai an ɓata ku a idon mutane.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske. Tunda ka san misali abu ne an ka zo aka yi ma ƙarya da ƙage, aka ce kaza, aka ce kaza, aka ce kaza. To shi kuma wanda aka faɗa ma ba wai abin ga ya bincika yake yi ba. Kawai dai zai yi wannan magana ne cewa kamar da suka ce ba mu son manzon Allah wal iyazu billah, mu ka son manzon Allah. Haƙiƙani mu ka son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allahu.
To insha Allah Alhaji, a wancan lokutan da yawa mutane mun sassamu labari mu ma irin yanayin kisan gilla da aka yi wa mutane da kisan musula da sauransu. To Alhaji, kamar waɗanne abubuwa ne ba za ku iya mantawa da su, ko kuma za a kawo ma masu sauraro abin da aka yi wa mabiya Ahlul Baiti a Sokoto lokacin da har kuka yi hijira?
To insha Allahu sai dai in ɗan ɗauki huɗu ko biyar in faɗa ma.
Na'am.
Domin duk kisan da an kai ba wanda an kawa kisa haka kawai.
Na'am.
Duk akasari musula an kai musu. Misali kamar Shahid Mu'azu wanda na faɗa ma.
Na'am.
Kaga shi musula an kai mai wanda ba ka iya gane fuska tai da baya nai. Shi musula an kai mai. Kamar Shahid wannan wanga Jimi, kaga shi ma musula an kai mai. Kaga ina ganin har ɗiya tai ta riƙo hannu tana baba baba, hannu ya biyo ta.
Aka sare hannu.
An sare hannun, ba wai an ka sare ba, an sare hannu. An ka sare hannu. To Eh, a gaban yarinyar.
A gaban yarinya? Kawai laifin shi shi mabiyin Ahlul Baiti.
Shi ne ko.
A gaban yarinya aka sare. Kamar shi Shahid wannan Aliyu, kaga bancin yana kalmar shahada suna sara ne, yana kalmar shahada suna sara ne, ƙarshe ya ɗaga hannu ya ce assalamu alaika ya rasulullah. Wannan duk bata sa sun ka bar shi ba. Abin ya yi muni gaskiya. Wallahi ya yi muni.
Na'am.
Zakari ne sun ka yanke. Yawwa, zakari ne sun ka yanke, sun ka ɗaura ƙafa tai guda guda dama guda hagu, sun ka ja shi a cikin garin Sokoto suna yawo da shi. Wallahi. Wanda yake gaskiya abin kai ka ce mutum mai hankali ya yi wannan ba yiwuwa, bai yiwuwa. Amma kuma su al'ummar Sokoto a haka kuma suna goyon bayan su. Wallahi suna goyon bayan su. Ɗa ne mafarki ya ce ga baba nan.
Shi Shahid Ali.
Shi Shahid Ali. Ga baba nan, ga baba nan. Wallahi.
Ikon Allah.
To shi ma mutum misali shi kakan nashi a zahiri ya gan shi.
Kuma a zahiri
Har ya zo wurin da ya yi sallah yana ganin yana sallah, shi bai ganin komai amma shi yaron A ba su gani.
manyan ba sa ganin komai.
Amma dai shi yaron na gani.
Ikon Allah.
Wallahi. Sai dai Allah ya sawwaƙa.
Akwai abubuwa kamar
Sannan misali akwai Shahid Aminu.
Na'am.
Shi wannan da nace ma abokina ne wanda abokina ya ɗauke shi. Na gani. Shi gatarin faskare suka sa mai a nan bayanai.
Suka sara.
Sai da ya lume. Sai da ya shige ciki. Wallahi sai da ya shige. Wallahi sannan suka ɗauko injimin mota suka danƙara mai ga gaba. Sannan suka hana kowa ya zo kusa gare shi. Gaba ɗaya kowa sun hana ya zo kusa gare shi.
Kawai bai mutu ba kuma yana raye.
Eh mana, har ya zan ya yi shahada. A kai tun abin da safe har dare, har da safe haka sai da wani wasu ƴan uwa ne sun ka ce wallahi tallahi ko ni aka yi wallahi sai sun ɗauko ɗan uwansu. To su suka zo suka ɗauko shi. Wanda yake shi Shahid Aminu.
Na'am.
Allah ya sa an yi mafarki ne. Misali a mafarkin da an kai nashi yana kan hanya sai ga shi a wata fadama shi wanda ya mafarkin. Ko da sai ya ga ana gogoriyo a kan wata ƙofar fadama haka za a shiga. Ana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To yana tunanin ya za a yi shi shiga ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nan wurin ba zai iya shiga ba. To sai ga Shahid Aminu Ya zo.
Ya zo.
Ya mallam barka da lafiya. Zo ka shiga. Zo.
Sai ce ya shigar da shi mai iso.
Ya ce Ƙwarai kuwa ya ce zo mu shiga. Wallahi tallahi. Ya banƙare mutane haka sai Shi wannan ya wuce.
Ya shigar da shi.
Ban son in kama suna.
Na'am.
Yawwa. Ko da ya wuce tare da shi Shahid Aminu.
Kaga kenan.
Suna tafiya haka cikin fadamarsu. Gashi abin gan kafet a cikin wangaɗin lambun na da manzo sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Kowane gilas kafet irin wagga ta ƴan bal. Tsanwa sai ƙafarka ta lume.
Saboda sha'awa ana tafiya
Shawa da taushi. Wallahi suna tafiya sun ka canki wata hema. Sun ka canki wata hema sai Shahid Aminu ya ce to ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana arwalla ya juya fuska tai a gabas su kuma suna yamma. Suna kawowa wuri ne sai Shahid Aminu ya buɗe baki ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Ya ce wa alaikum salam wa ta'ala. Sai ba Shahid Aminu hannu sun haka ya da shi. Shi kuma wannan ɗin sai ya faɗi zaune saboda irin haiba da kurjini waɗanda ya gani ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne shi ma Shahid Ali haka ne. Shi ma an mun shi a gidan aljanna yana saman wani gida wani kore. Koren da yake a gidan har yake magana akan Wane in ka zo ka ceci mahaifina. Sai yake cewa ya za a yi in ceci mahaifinka kai da a shahidi? Ya ce a kana da wata daraja da Allah ya yi maka.
Shi wane wanan kenan?
Shi Shahid Ali.
Na'am.
Shi wannan wanda sun ka wa abin nan gaskiya. To sannan kuma akwai ma kishiyar matan kishiyar mama Mallam Kasimu. Kaga ɗanta ya rasu. Bancin ɗanta ya rasu, wallahi tallahi a Sokoto an ka kasa samun waɗanda za su yi mai sallah.
Ikon Allah.
A Sokoto haka ta goya yaron nan tana yawo da shi cikin gari. Gawa tana yawo da
Ba a samu wanda zai mai jana'iza ko sallah.
Na kai abin nan na Sokoto azimun ne. Wallahi azimun ne. Wallahi.
To Alhaji, waɗanda suka yi wannan abin za a iya kiransu da irin 'yan iskan gari ne ko kuma duka al'ummar garin ne ake haɗuwa a yi? Irin misali kamar za a iya cewa masu shaye-shaye ko zan iya cewa kamar 'yan daba. Su ne suka yi abin ko kuma al'umma ne kawai suka haɗu
Ai da mutanen gari da 'yan daba duk su ne.
Ya salam.
In aka yi ma abu kawai an yi ma ne. Wanda bai iya shi ne ka faɗo musu su zo su yi. Wanda bai iyawa. Yawwa.
To Allah Ubangiji ya kyauta.
Ilahi ya rabbi.
To Alhaji, kamar akwai wani abu da kamar mahaifi in aka zo ɓangaren iyaye, duk da su iyaye sun ba da gudunmawa sosai akan su wannan akan wannan tafiya ta Ahlul Baiti da ma dai duka rayuwa baki ɗaya. Kuma bakin gwargwado Allah ya rufa asiri kamar yadda aka yi ta addu'a. Duba da yanayin wannan ƙoƙari da iyaye suka yi, akwai wani abu da aka yi wanda shi mahaifi duk da baya duniya zai dinga ji yana jin daɗi haka? Bi ma'ana ba wai na yi kutse ne a cikin rayuwanku ba haka, kawai muhimmancin iyayen na gani. Sai na ga ya dace mu ji wannan ko Alhaji akwai wani abu da suka yi duk da tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah.
Eh gaskiya. To shi mahaifinmu mutum ne wanda in ya yi abi ne ba wai zai zo ya ɗora faɗi ba. Ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Iyaka ga sannan ko da ka ga magana ta shiga tsakaninmu da shi, to shi ne abin da wani ya shafi wani ko kuma ya shafe shi. Ya san in mun ka ji za mu yi magana to zai ja mana layi ce ba komai. Wato in don misali abin da zai taimakon al'umma ya yi taimakon, to kuma yana da wuya a ce bai assasa wani abu wanda ya shafi ko bayan babu shi ba. To amma dai duba da haka nan insha Allahu ni na sadaukar mai da gidan biredi na na nan Na'ibawa. Mai faɗin ƙafa 120, tsawo ƙafa 170. Wanda yake duk abin da aka samu to ana sayan shinkafa da masara a mai sadaka. To in kuɗin ko da ba su ida kai ba ko ba su kai ba, to nakan ƙara cikin aljihuna ya kasance na yi mai wannan sadaka.
Abin da nake so na fahimta misali shi duk wani abu da aka samu a gidan biredi an sadaukar ana rarrabawa al'umma shi kenan.
Eh muna, ko ba su isa ba. Ko ba su A ba su isa.
A hakan ma ba sa isa wani
Tunda misali mutanen da yawa, misali yanzu zan baka, yanzu ana ba mutum 420 abinci.
A kullum?
A ƙarshen wata in an kai lissafi da ishirin su ake ba abinci idan aka samu abin da aka samu.
Mutum ɗari
To ko da ba a abin gaba shi ne zan ciko cikin kuɗin da a garan, tunda ni misali duniya ba gabana take ba. Yawwa shi ne. Don mutane ma mamaki suka wai kai ma akwai masu cewa wai waje aka ban kuɗi menene kaza kaza da makamantansu. Wanda yake in ka ɗauki rayuwa da sauƙi to za ta zo ma da sauƙi. In ka ɗauke ta da nauyi kuma sai ta zo ma da nauyi. Saboda haka ni duk abin da na samu nakan ba bayan Allah ne da kuma iyalina da sauransu.
To Alhaji, kamar wajen tsarin bayarwa duk da su al'umma za su yi to ya ake kamar ta wace hanya ake ba wa su al'umma misali kuma su bi ma'ana ana zuwa hanya ne a tare a ce gashi gashi ko kuma akwai wasu ƙayyadaddu waɗanda aka ware?
A'a, ai misali in ƙarshen wata ya zo za a zo a ba da kuɗi a je a sayo abincin. In an ka sayo abincin Sai ya kasance kuma akwai yara waɗanda za su awo. Aka auna shi kenan, kuma akwai su mutanen da ka karɓa.
Ok, akwai list dama already.
Eh, akwai list, akwai.
Bi ma'ana in sabo ya zo yanzu babu shi, akwai dama ƙayyadaddu waɗanda aka.
Yawwa, akwai list. Wasu marayu ne, wasu tsofaffi ne, wasu gajiyayyu ne, su ake ba abinci insha Allahu.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Ai abin da ya sa ne kada wani ya ji fira shi ma in ƙarshen wata ya ɗauko buhu ya zo ya ce ga shi da sauransu.
Lallai ai su aka ba. To kuma bisa ga abun nan kaga akan haka na yi ta mulki, ni kaina na yi mulki ne kusan kashi da bayan gama na yi mulki ne kashi biyu.
Na'am.
Yawwa, to kuma can baya na yi ta yi, kuma ga mutane kuma na yi daban-daban. Kuma duk mulkin da nake yi alheri ne gare shi. Bari in faɗa ma mulki guda. Na yi mulki ne yana cikin gidan aljanna. Na saye da taggo da wando da riga farare. Sannan tuwahin da ƴan traffic ka sawa.
Irin har sa
Harisa ko wani abu, to yana saye da ita. Amma ita ta tsanwa ce.
Koriya.
Eh, koriya ce. Yawwa, yana saye da ita. Sannan akwai mutum huɗu waɗanda ke kula da shi haka.
Suna mai escort.
Yawwa, nan guda, nan guda, gabas guda, yamma guda. Haka ne mulki.
Masha Allah.
Insha Allahu. To kuma
Ka ga kenan yana godiya da abin da aka masa.
sosai sosai sosai.
Gaskiya ne, to Allah Ubangiji ya saka da alkhairi ya ƙara soyayyar ku ga iyaye.
To Allah ya Allah ya
So duba da yanayin a firar mu ta baya akwai maganan da na riƙe ta sosai wanda ka ce mahaifinka yakan tara yara da mutane da sauransu yana yi musu sadaka. Maybe a lokacin ko kana ƙarami ko kana matashi dai haka, maybe duba da yanayin shi ka ga mahaifinka yana da wannan damar yana wannan sadaka. To yanzu kai ma Allah ya baka irin wannan damar ko in ce kusan kwatankwacin wannan damar. Shin ka yi ƙoƙarin koyi da wannan abun domin ka ɗabbaka abin da yake yi ko kuma da saura har yanzu?
Eh, haka ne, ina ƙarami sanda yake yin wannan ɗin.
Na'am.
Kuma na yi ƙoƙari haka in ga cewa a yanzu da Allah ya rufa min asiri na yi iya abin da zan iya yi abin da ya shafi wannan. Wanda yake cikin abubuwan da ya kai na ɗauki ɗaya.
Na'am.
Yawwa, shi ɗaya ina yi. Amma da na zo nan Kano ban gabatar da shi ba. Amma can Sokoto ina yi.
Kamar me kenan?
Su wannan yaran da ya tara na shi haka ya ba su sadaka. Misali kamar ka ce Gunguma, Alkamawa, Jirgawa, Ƙofar Rimi, abin nan. To su ɗin ne, to ni ma ina tara su in ba su kuɗi. Duk na dawo da kasuwa ina ba su. To shi ma haka ne. To ka ga da na dawo nan misali duba da irin yadda ƙasar ta lalace, in ma ni ɗora wannan abin za a zarge ni a ce kaza a ce kaza, ko ba haka ba. To shi yasa sai ni bar ma kaina wannan ɗin ni bari.
Gaskiya.
Amma wannan abin da nake yi yana ɗaya daga cikin ma abin da ya sa su matasa suka gane, suna mamakin wai menene ya faru, menene ne. Tunda su ba su san matsalata ba. Misali tun ina Sokoto in na samu su sun samu, in na rasa sun rasa. To sun ga ina taimaka musu.
Sai kuma aka ba
Ina to kuma an zo an nemi a kashe ni, an nemi a abin gana, an misali kore ni. To shi suka ɗora tambaya, to me ya kawo wannan? Me ya sa me wane ya yi? A ce shi'a shi kai. To me a shi'a? To wurin bincike
Aka yi mutum ya ji ya faɗa.
sai sun ka faɗa dukkaninsu insha Allah.
To Allah Ubangiji ya ƙara sabati.
Eh, lafiya wanda misali shi wannan abin da mahaifinmu ka yi, bari in ƙara faɗa ma wasu abubuwa
Kasance na'am. Na'am.
waɗanda yake yi. Ka san na ce ma na yi abu guda wanda yake yi, shi an sadakan nan.
Eh.
Kuma na ɗauko abu guda wanda ya kai. Misali in ya zo lokacin kuido, kaciya kuka cewa ko?
Eh, eh.
Duk zai tara yaran unguwanni ya yi musu kaciya.
Ya biya kuɗin, ya biya komai.
Komi, ya tsare su gida ne sati 2.
Yana ba su abin da suke so.
Kaji da sauransu da duk abin da suke so ana yi musu.
Masha Allah.
Ka gani, kaga yana abin gan yara misali akwai ma wani abu da ya faru wanda ni har yanzu ma ban san mutum wanda ya kamanta irin abin da yake yi ba. Misali kamar yanzu in za a yi mai aiki ya son a yi jinƙa. Ka fahimta? Misali yanzu sai a zo za a yi mai aiki. Misali gona ta yau da tana 100,000, tana da mai 500 ko dubu.
Eh.
To in ka zo jinƙa da ma'aikata an ka tambaye ka to nawa za ku yin ta. To misali kaga yanzu ka ce aƙalla ka ce kila miliyan 2 ko 5. To in ka ce miliyan 2 in ta taƙaita ma zai ce miliyan 2? Eh, ko sun yawa Alhaji a rage, ce a'a ba yawa sun kai ba.
Sun yi kaɗan.
A dai ƙara ka yi zan baka miliyan 4.
Kai ya linka.
Ninkawa yake. Ninkawa yake.
Gaskiya samun irin su ba
A'a ina, saboda shi yana tausayin mai ƙaramin ƙarfi. To kuma misali irin wannan bai buƙatar kuma bai buƙatar ya kasance abin da ka samu wai baka samu wani abu wanda zaka dogaro da shi ba a hannun shi.
Wanda zaka dogara da shi gaskiya.
To gaskiya yana wannan insha Allahu.
To masha Allah.
Mm.
Kasancewar ana ta gwagwarmaya a rayuwa ta fuskancin shi ta fuskacin dogaro da kai zan ce da sauran ayyuka na alkhairi. So kuma Alhaji, a wancan tattaunawar namu kamar kun ce ba ku da kuna fama da rashin lafiya haka. So ita rashin lafiyan ya take, kuma ba ta takura muku a mu'amalar ku na yau da kullum haka misali?
To lallai ita rashin lafiya da nika fama da ita paralyze ne. Paralyze ne nake fama da shi. Kuma misali irin dai takurawa, ko ta takura ko bata takura ba, ni dai abin bai dame ni ba. Tunda misali Allah ya ga dama. Kuma ni ina ganin lada nake samu. Damar da kaina akan yi.
Gaskiya.
Yawwa, sannan ita Hajiya ita mahaifiyar mahaifinmu ita kanta shi a ciwon da ya same ta. Don da wayona na san sanda tana wannan ciwo. Ko kuma a hankali na don ban da wayo sosai na san tana wannan ciwo.
Gaskiya. Ita wadda ta haifi kakanku, na'am.
Ita Hajiya guda ba, eh, shi a ciwon da ya same ta. To kuma ko mahaifina shi ne ciwon da ya same shi.
Ok, na'am.
Eh, kaga ana iya cewa ni na gaje shi ne tunda misali iya abin gado ne ake yi. Misali suga ne.
Ok, eh.
To kaga can inda aka hito suna da magani kuma ba su cin komi irin in ba 'ya'yan itatuwa ba da sauransu.
Irin yanda ake ci yauwa da sauransu, shi yasa yake zo musu da sauƙi.
Yawwa, yakan zo musu da sauƙi. Sai dai da manyanci ya zo sai ya yawwa ya tashi.
Dole ya tashi.
To kuma ni ma haka ɗin ne. Domin kuma kaga komi ci aka yi.
Yau abin ne ake komai ci ake.
Yawwa, to shi ne sai Allah ya kawo abin rahama.
Allah Ubangiji ya ƙara lafiya ya kuma warware cutar, ba abin da ya gagari Allah.
Sai Allah ya yi. Wallahi.
Insha Allah. So duba da yanayin a lokaci kamar ko su Alhaji akwai wani butulci da aka yi, domin kwanaki na ji shi butulci wanda aka yi wa shi hatta shi Alhaji. To akwai wani butulci wanda ba za ku manta da shi ba waɗanda wanda aka yi?
Eh, akwai, ai butulci suna da yawa. Butulci suna da yawa, sai dai misali ka faɗi wani, wani kuma ka warma cikinka. Wallahi. Misali akwai wani haka kusan mahaifinmu shi ya ba shi gida, ya ba shi jari, ya yi mai komi. To lokacin da mahaifinmu bai da lafiya, daga ciki akwai maganar da ya faɗi. Ya ce me za a wahal da kai a kai ne, ya yi samu ne ya ƙare shi ne ke damun shi. Wallahi.
Shi ya masa komai. Sannan da bai da lafiya sai ya ce a daina damu saboda wai yana zafin komai nasa ya ƙare.
Komi shi. Eh, eh, ma'ana hawan jini na gare shi.
To an ka zo an ka auna shi bai da hawan jini ko kaɗan. Ni ma kamar yadda an ka auna shi, ni ma an auna ni ban da hawan jini ko kaɗan. Iyaka dai suga ne, yawan suga ne. Wallahi to wannan shi ya kai wallahi abin nan ba bai ba kai ba shi faɗuwa.
Shi abin da ya faru.
Wallahi ba shi faɗuwa. Sannan ka ga akwai wani wanda wata yarinya lokacin ina na dawo da abin gani. Me aka ce ma garin? Mali. To sai na dawo ina saida mai. Yarinyar sai ta zo kawai dai Allah ya haɗa jini na da ita. Kuma har ta nuna tana so na. Ni kuma ban da kuɗi sannan.
Ba kuɗin.
A'a, babu gaskiya. To shi ne sai muka yi magana da Mu'azu mai shanu cewa ga halin da ake ciki. Ita yarinyar ta yi don har gida ne ta taɓa zuwa. Ya ce to mu je wurin ubanmu. Shi ma haka ɗin ne, shi ubanmu ya ba shi gida da komai. Wallahi muka zo muka faɗa mai abin da matsalar da ake ciki. Ita yarinyar ta yi tsaye a kaina.
Lokacin ba ka yi auren farko ba.
Eh, ban yi auren farko ba. Wallahi to kuma ga yadda yake kaza, ana kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wallahi shi da kai ne Allah ya ce kai, ya ce mun butulci. A ce ɗan Alhaji na son aure. Muna da halin da za mu yi aure. Mu kasa, ya ce wallahi mun yi butulci.
To kuma ya yi ɗin?
Bai yi ba, ko naira bai ba mahaifina ba. Ko naira bai ba Shi na ce ko naira bai ba mahaifina ba, bai ba ni ba.
Bi ma'ana to ya ma auren a lokacin?
Duk da haka wanda yake sai da mahaifina ya riƙa hannuna haka. Ya ce Abdulkadir, na ce na'am. Ya ce wallahi ban yi shiri ba. Wallahi hari ne. Ko mutum ɗaya ne ina da tabbaci sai Allah ya sa cikin. Wallahi. Ka ji yadda an kai. To akan haka wannan kaɗan ne faɗa ma. Kaga akwai sanda ina sai da mai wani dattijo da ya zo yana magana, ya zo da ƙaramar jalka. Ya zo da ƙaramar jalka. Sai na amshi jalkar tashi. Ban yi ciniki da shi ban yi komai ba. Kawai na cika mai kalanzir. A shi mamaki ya kai ya zo da jalka kuma na cika mai kalanzir. Ba a yi magana komi ba. Komi ba a yi magana ba.
Eh, ba a yi magana kuɗi kaza kaza.
Wallahi sai da na cika sai dai ni ɗaure ni bashi na ce to na gode baba Allah ya kiyaye. Sai ya tsaye yana kallo. Saboda bai taɓa ganin haka nan ba, ba a taɓa mai haka nan Yawwa.
ba. Amma sai yake mamaki.
Ya tsaye yana kallo na. Wallahi can ya ce min kai yaro. Ce na'am baba. Ya ce wace shiya kake? Nace Jirgawa nake. Ce Jirgawa ɗan wa kake? Nace ɗan Alhaji Muhammadu Ala nake. Ya ce wannan kam, wannan kam. Wannan abin da ya faɗi har gobe yana cikin rayuwata.
Gaskiya ne.
Na ji daɗi ne sosai sosai. Wanda yake shi mahaifinmu irin wannan shayi daban-daban, ya shayi daban-daban.
Har ya zama abin kwatance.
Ya zama abin kwatance tunda a Sokoto ban mancewa sanda na biɗi mata ita uwarka Maryam da an ka zo bincike, saboda shi a Sokoto in ka zo ka nemi mata to ba ka sani. Kana nan kana hira da yarinya iyayenta za su zo su bincika.
Ana can ana bincike.
To shi wanda ya zo bincike an ka ce ai ɗan Alhaji Muhammadu ne, to ai ya ce an gama insha Allah.
Ce an gama, an gama. Insha
Wanda mahaifinmu gaskiya yana da girma Sokoto sosai sosai wallahi yana da girma Sokoto sosai.
Allah Ubangiji ya ƙara musu rahama a wajen Allah. Abu na kamar gaba shine wace magana ce malamai suke ta yi a wannan lokutan? Ban san ko akwai, tun da dai su dama malamai ko a yanzu akwai huɗuba, za a komai dai malamai su ne suke magana. A lokacin su wane mataki suka ɗauka?
To malamai sun yi maganganu iri daban-daban. Don ina iya ce ma su malamai dukkaninsu sun haɗe kansu waje ɗaya.
Abin da kawai ya dame su shine ya za su yi da masoya iyalan gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Don ina iya ce ma duk Sokoto, to in ka cire malami biyu, to su kaɗai ba a samu da hannu wurin ƙiyayya da masoya iyalan gidan Manzo sallallahu.
Duk sun ba da gudunmawa wajen yin abin da ake.
Duk sun ba da gudunmawa. In ka cire shi Mallam Alhaji, ka cire wanga me yake da suna gashi, to na mance sunan shi, to su kaɗai ne. Amma kowa ya kawo cappa.
Duk su suka haɗu suka yi ta wannan abu.
Ai a yi a ƙare, a yi a ƙare. Wallahi tallahi. Wanda yake ko shi gwamna ga lokacin yana tsoron a ce mai ɗan Shi'a.
Wani gwamna ne? Gwamnan lokacin.
Sosai kuwa. Har sa'insa sun yi ga gidan TV. Live an ka sawa.
Eh, yana magana shi ba ɗan Shi'a ba ne ana.
Eh, yi mana.
To shi me yasa ake masa wannan zargi?
Bai kashe 'yan Shi'a ba ko ba da dama a kashe su.
Ok, ina abin da aka yi a lokacin kenan.
Eh,
Akwai lokacin da aka yi abu ba da hannun gwamnati ba.
eh, ba da hannun gwamnati ba. Amma da hannunta, in ka ce ba da hannunta ba, da hannunta, ita tana iya maganin abin, amma tsoro take ji ta yi.
Ta ƙi ta yi. Kada ta ƙi a juya mata baya.
Yawwa, sannan kuma ƙyale abin ta yi shi yasa duk dai abin da ake gudu ba a tsere mai ba sai da an ka zarge shi da wannan. Insha Allah.
Allah Ubangiji ya saka mana.
Wallahi ya rabbi.
To kamar misali wajen kamar a wajen wa kuka, tunda fahimtar shi Ahlul Baiti, duk da na san mun yi wannan magana a baya, amma za mu so mu ƙara ji. Sai wajen wa ka fara jin shi Ahlul Baiti har ka fahimce su kuma ka narke a cikinsu?
To insha Allahu wurin shi mahaifina. Wurin mahaifina na fara jin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. Da duk magana da zai yi mini yana kafa min hujja da su ne. Ina ƙarami ma, amma duk abin da ya taso zai yi magana to zai kafa min hujja da shi. Wallahi tallahi. Yana magana akan abin da aka wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, da yadda aka wa Imam Hassan alaihi salatu wassalam, da yadda aka wa Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, da dai sauransu. Yawwa, to kaga ni ina iya ce ma kamar yadda na faɗa iyaka na lokacin da mallam ya bayyana na auna ni ga haka ɗin ne a mafarki ni bi, shi ne kai tsaye ni zan faɗa ma insha Allah.
To kusan zan iya cewa za mu ɗan taƙaita a nan saboda yanayin lokaci.
Na'am.
Duk da ban san cewa daga ƙarshe ko akwai wani abu da wani saƙo da su Alhaji suke so za su isar ba mu tambaye su ba. So idan akwai sai su isar ga su masu kallo da sauraron mu.
Na'am. To babu saƙo. Saƙo dai shi ne wannan na saba kamar yadda na saba faɗi. Yawwa, shi duk abin da ya zo gare ka, ka tsaya ka yi kyakkyawan abin gare shi. Yawwa, ka duba haka. In ka duba kuma ka yi bincike, to za ka ga lalle abin nan da anka faɗi haka yake. Akasari misali wasu abubuwa duk ƙarya ce, kamar misali abin da suka faɗi 'yan Shi'a na da Ƙur'anin su wal iyazu billah, kaga kamar ka ƙaryata Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa, ka ce wai wani na da Ƙur'ani.
Gaskiya.
Yawwa, kuma kaga kamar ka ce 'yan Shi'a ba su son manzon Allah. Kaga duk abin da suke yi duk akan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimta? Sannan kuma kamar ka ce miye na uku.
Ce auren mutu'a sai.
A'a, ba shi ba. Shi auren mutu'a ai akwai shi ga littattafai. Yanzu mallamai ma suna hitowa suna magana a kai.
Gaskiya.
Yawwa, kaga duk dai ire-iren waɗannan abubuwa.
Ƙarairayin dai da ake yi.
Yawwa, ƙarairayin da aka yi ba shi ba ne. Yawwa, shi ne abin da nake so in abin. Misali an ka zo ma da magana an ka je ka za ka samu ahalin abin ka bincike shi.
Gaskiya ne.
Ya kaza kuka ɗauki kaza, ya kaza kuka ɗauki kaza. Kaga sai ya ma bayani gamsasshe. Yawwa. Ba wai kawai an faɗa ma wane na kaza ba kuma ka yarda da ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba haka.
Insha Allahu, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, a nan guraren muka kawo ƙarshen wannan hirar tamu Sai dai idan ta kama ko ta yiwu kuma maybe ku ƙara ganin mun dawo, domin da muna yankewa abin limit mu ce daga wannan sai wannan, amma ta kai kawai za mu yi bakin rai ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala iya saƙon da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so mu isar iya shi za mu isar. Daga lokacin da Allah ya yanke abin to kuma shi kenan ba yanda za mu yi. So insha Allahu barkanku da juriyar sauraron mu da kuma kallon mu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin isar da saƙon Ahlul Baiti baki ɗaya da kuma uwar muminai baki ɗaya Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Sai kuma mun haɗu da ku a wani karan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Insha Allah.